To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sunana Umar M Gombe, wanda na saba jan ragama shirin. Kamar yadda aka sani, shirin yakan gayyato masana da ƙwararru daban-daban da suka da 'yan siyasa, masana harkokin tsaro, tattalin arziki, sarakuna, malaman addini, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishadantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. To a yau a cikin shirin za mu yi duba ne akan abin da ya shafi siyasa, tsadar rayuwa da kuma mafita ga Najeriya. Domin tattauna wannan maudu'i mun gayyato matashin ɗan siyasa kuma ɗan galadiman Bebejin Katsina, wato a ɓangaren sarauta kenan, sannan kuma tsohon wato shugaban masu rinjaye ne na ƙaramar hukumar Kusada a jihar Katsina, sannan kuma darakta janar ne na yaƙin neman zaɓen Dikko a Raɗa Jobe a 2023 na wato gwamnan jihar Katsina, wato Honorable Yahuza Shafi'u Yahuza Kyafau, wanda ba bako ba ne ba a cikin shirye-shiryenmu na wannan gida. To Honorable Kyafau, barka da shigowa cikin shirin.
To masu kallon da sauraron mu, barka da wannan lokaci.
To madalla. Na ga ko da ka shigo nan a ranka a ɓace sosai, watakila don na kula cewa yawan yawan ku 'yan jam'iyyar APC da yawa kuma wannan tsarin da ake tafiya na tsadar rayuwa bai gamsar da ku ba, ko dai har yanzu akwai kariyar da kuke ci gaba da bawa gwamnati? Me za ka ce game da tsadar rayuwa?
To alhamdulillahi, a gaskiya abubuwa da yawa wanda za mu iya cewa, ko in ce zan ce akan tsadar rayuwa, abubuwan da ke faruwa yanzu. Ita kanta wannan tsadar rayuwar da babban musabbabinta dai shine cire tallafin man fetur wanda shugaban kasa ya yi, mai girma Bola Tinubu, daga zuwa shi mulki. Bayan nan kuma sai tashin farashin dala yau da gobe kullum an kasa control, ma'ana an kasa kayyade farashin dala, kullum yana ƙara tashi. Kuma wannan tsadar rayuwa, wannan abubuwan guda biyu su ne suka ƙara
Ga kuma farashin mai, ko da yake ka ambaci janye tallafi.
Cire tallafi shine babban malaba isan tada farashin mai. Yau kamin zaɓe idan aka ce ma ɗan Najeriya cewa lita mai za ta koma ₦1,000 da abu, kowa sai ya ce ƙarya ne. To sai ga shi har ta kai 1,200, mu ni hada 250 ma na saya. To babban abin da shine a gaskiya matsayin mu na yan jam'iyyar APC, waɗanda kuma mu 'yan APC ne na gaskiya da gaskiya, ba ma san wani abu zai taɓa mata mutunci ko ya kawo wani dusashewar ta gomashinta a ƙasar nan. Ba ma jin daɗin yadda abubuwa ke tafiya, yadda ana ta cewa ana ta ƙoƙari za a gyara abubuwa, amma sai ka ga ta kowane fanni abubuwan sun ƙi gyaruwa. Yau an waye gari can ya ƙara kucewa, can ya ƙara kucewa. Ka diba ga abubuwan da ya faru a wannan satin kan shi da ya wuce na maganar NEPA, wanda kusan in ce national grid sai ƙasa. To wannan abu kane shi kan shi abu ne na gori a mu 'yan jam'iyyar APC. Don haka gaskiyar magana, abubuwan da suke tafiya yanzu abu ne wanda ya kamata ita kanta gwamnatin da duk wani wanda yake da ruwa da tsaki a tashi fa a tunkari abun nan domin a ga an samu sauƙin shi, ko da ba a yi maganin shi ba 100%.
To idan muka koma baya muka kalli janye tallafin man fetur, wanda muna sane dai kusan kowane ɗan takarar shugaban ƙasa da ya yaƙin neman zaɓe ya yi taɓo wannan batu kuma ya ce zai cire. To amma dai inda laifin yake, kafin shi shugaba Tinubu ya shiga ofis ya cire wannan tallafi. Akwai yiwuwar kai a ganinka matsin lamba za ta iya sawa a dawo da tallafin, ko kuma kuɗaɗen da ake tarawa a madadin biyan tallafin akwai yadda za a yi ya kai ga asalin talaka da ake magana?
To Malam Umar, idan ka dibi shi kanshi cire tallafin nan, lokacin da shi sabon shugaban kasa na yanzu, wanda lokacin da ya karɓi rantsuwar kama aiki, nan take ce ya cire tallafi, da aka zo aka yi ma 'yan Najeriya bayani, sun ji daɗi, sun gamsu, sun ɗauka cewa cire tallafin zai kai mu tudun mun tsira. Diba da
Tunda an ce wasu tsirarin mutane ke amfana da shi a da kenan yaren da ake
Bayan nan kuma aka ce ƙasashen da ke kusa da mu, misali irin Nijar, Benin da Cameroon da Chadi, su ma suna amfana da kusan kashi 30 na tallafin, wanda kuma haka ne, gaskiya ne, ni na gani. To amma dai a ƙarshe sai muka ga cewa barin tallafin ma ya fi amfani, ya fi alkhairi 100 bisa Saboda idan an ce an cire tallafi, akwai aka fito da wasu tsare-tsare wanda shi kan shugaban kasa fito da shi cewa wai za a riƙa ba mutane 'yan Najeriya wani tallafi.
100 sama da cire.
An zo tallafi kala-kala da student, ma'ana 'yan makaranta, kuma za a riƙa ba matasa, za a riƙa ba da wasu kuɗi, za a riƙa ba da, akwai masu 25,000, akwai da iyalai masu talauci har kusan miliyan 20 aka faɗa.
Da iyalai masu talauci sosai.
To amma a ƙarshe sai muka ga cewa duka wa'innan abubuwan da aka faɗa za a yi, ba wani abu da ya aiki. Wa'innan kuɗin da aka ce za a riƙa babbadawa har yanzu babu, kuma he zurarawa ake yi, sai tafiya ake ciki. Man fetur ɗin da aka ce an cire tallafin lokacin sai ya koma kusan 500 ne ko shidda.
Eh, kusan shida Ma.
yake. Amma a ƙarshe yanzu 600 nan ya ƙara kusan 500 a kai, 1,000 da wani abu, wanda farashin gwamnati ma yanzu kusan a ce 1,000 da naira 30 ne, da 100, 1,030. To kaga abun ba mu san inda ya nuha ba. Don haka a gaskiya wannan cire tallafi da aka yi, so far dai mu ba mu ga amfanin shi ba, ba mu ga alfanun shi ba. Ba ma bukatan wani maganan cire tallafi yanzu. 'Yan Najeriya kowa so yake samu sauƙi. Idan zai yiwu gwamnati ta diba ta ga wani abu da ta hito da shi, ko da bata dawo da tallafin mai ba, to ya kamata a yi hoɓɓasa a diba wani abu wanda zai rage ma 'yan Najeriya raɗaɗi. Amma wannan hanyar da aka bi ta cewa za a riƙa ba da wani Ba mai bullewa ce, domin ba mu ga bullewar ta ba.
Ba mai bullewa ba ce.
Kowa riga ya san ina ne Najeriya. Sai a ce za a ba mutane tallafi, a kafa wata hukuma, ga hukuma, ga shugabannin, amma an hidda kuɗin. A ƙarshe sai ka tadda yadda za a ba da kuɗin ba zai kai waɗanda suke so ba. Maimakon an hidda naira biliyan 100, a raba biliyan 100 nan a 'yan ƙasa, sai ka tadda cewa an raba naira biliyan 30, biliyan 70, mutum biyu, uku, huɗu sun mamaye ta, sun yi ribda ciki a kanta. To a gaskiyar magana, tsarurrukan da aka taho da su, wannan tsarurrukan suna buƙatar gyara, kuma ba wai gyara ba ne da ya kamata a zanna a ta jan kafa a kan shi. Ya kamata gwamnati da duk masu ruwa da tsaki su zanna su diba da irin matsalar da ake fuskanta, kuma tafiya ake yi. Kuma mu gaskiyar magana, matsayin mu na 'yan jam'iyyar APC, ba ma son wani tagomashi ko mutuncin APC ya ragu a idan 'yan Najeriya.
Ya taɓu.
To amma idan ba a yi hankali ba, gaskiya yanzu haka an riga an yi ɗima, an ɗan yi ma jam'iyyar rauni, wanda kuma rauni ne wanda za a iya gyara, amma idan an tashi tsaye.
To, amma wasu suna da ra'ayin cewa ba fa duk wannan matsala da ake ciki fa ba laifin gwamnatin tarayya ba ne, gwamnoni ne matsala, domin wannan kuɗaɗen tallafi da wasu sauran kaso da ake yi kowane wata ana tura wa gwamnonin nan isassun kuɗi da za su tafiyar da harkokin al'ummar su, shi yasa ma ba a jin suna kokawa su a game da cire tallafi. A rijiya ne take badawa, guga take hanawa. Ka yarda cewa gwamnoni ne matsalar Najeriya kuma su ne ummul aba'isin tsadar da ake ciki?
Ba zan iya cewa ko in iya dacewa gwamnoni su ne matsalan tsadar rayuwar Najeriya ba, kuma ba zan fito fili in kare su ba, saboda kowace gwamnati, muna da gwamnati guda uku a Najeriya, especially dai guda biyu.
To yawa, tun da ɗayan da yanzu tukun.
Guda biyu zan ce. Akwai gwamnatin tarayya, ma'ana nan tsakiya, ma'ana shugaban kasa da ministoci, akwai kuma shi kan shi gwamna da sauran 'yan majalisan shi, ko in ce kwamishinoni, wanda ita kowace wannan ɓangare yana da nashi tsarin. Kuma duk tsari da shugaban kasa zai tsari ne wanda zai kai har grassroots, ma'ana har rumfar zaɓe. Idan aka zo da tsari mai kyau, aka tabbatar da tsarin nan, aka bi tsarin kamar yadda ya dace, ba dalili a ce wai wani gwamna ya hana tsarin ya kyau. Haka shi ma gwamna akwai tsarin da za a iya bashi daga jiha, daga federal, ma'ana nan tarayya, wanda bai isa ya canza shi ba. Akwai ka'idoji da za a hito da shi na ba da wa'annan tallafi. Hakikan mun san ana ba gwamnoni kuɗaɗe na wannan rage raɗaɗi kuma da na tallafin nan da aka janye. To amma dai mu mun imani akwai gwamnoni da yawa wanda suke Amfani da wa'annan kuɗaɗen da aka ba su ta hanyar da ya dace. Akwai kuma wa'insu wa'inda suka mance ma da cewa al'umma su suna nan suna ganin su, suna sauran. Kuma gwamnoni su sani cewa fa wa'annan kuɗaɗen da aka ba su, wanda shugaban ƙasa ya ce yana ba su duk wata, har ya taɓa faɗin kusan adadin da yake ba su, a duk kuɗin da zaka ci na al'umma fa ana nan ana kallo kuma ana lissafi, kuma za ka bar ofis kuma za a tambaye ka wa'annan kuɗaɗen. Wannan kenan ma kamin a je ga mahalicin ku, kuma duk ka san cewa za ka ansa tambayoyin. To ga ya kamata su kansu gwamnonin, tunda har al'umma suna zargi, suna cewa suna tunanin cewa suna daga cikin waɗanda suka kawo wannan matsalai ta tsadar rayuwa, misali da ba su amfani da dama ba ko wani abu wanda gwamnatin tarayya ta ba su a kan ka'ida suka ba al'umma, a yadda mutane suke tunani kenan. To ya kamata su yi bakin ƙoƙarin su ga sun sake wannan nauyin. Ko dai baka buƙatar second term, kana buƙatar ka gama da ofis lahiya, bayan nan kuma ka je ka fuskanci mahalicinka, ka sa ka iya ansa tambayoyinka. Don haka sai in ga ya kamata su kansu gwamnonin su karatun ta natsu, su diba irin masifar da 'yan ƙasar nan suke ciki. Ana cikin wallahi yanayi mai kyau. Yanzu muna wani yanayi ne fa na kaka wanda amfanin gona ya zo, amma da za ka fita ka je sai ka ga wallahi yadda ake fama.
Ba abin da ya sauya.
Ba abin da ya sauya ba. Masara tana nan bata dawo ƙasa da 1,000 ba. To ya kake tsammani nan da wata 3 wannan ɗan abin da aka ya riga ya ƙare? Kaga masifa da za a ƙare shiga sai ta linka uku. Allah ya kiyaye. Da haka kira na a nan shine a gwamnoni da su da wannan shi shugaban kasa, ko in ce jami'an da ke ba shawara da sauran masu ruwa da tsaki, ya kamata a ɗauki mataki, mataki kuma wanda yake za mu tabbatar da shi mu 'yan ƙasa, wanda za mu ga cewa an ɗauki mataki, especially mu 'yan jam'iyyar APC.
Har yanzu ana ta kai komo kwan gaba kwan baya da jidali mai yawa akan mafi ƙarancin albashi ɗin nan, wanda da duk gwamnan da ya fito ma ya shelanta zai biya, sai ya zama kamar gwarzo. Ana gani kamar duk da cewa 70,000 ɗin ma ba wai zai iya wadatarwa ba ne, amma wannan gwaninta ce. Sannan kuma menene abin da kake gani yake hana gwamnoni su biya wannan mafi ƙarancin albashi din, baya ga cewa watakila ma'aikatan ma ba su taka kara sun karya ba a cikin al'ummar da ake mulka?
Idan muka dubi ma'ana matsakaicin albashi, ko in ce mafi kankancin albashi, wato minimum wage a turance, akwai wasu gwamnoni da suka ce za su iya biya nan take. Idan ban mance ba ma, a satin nan gwamnan Lega ya ce shi zai ba da naira 85,000 ma na mafi kankancin albashi. To kaga shi wannan za a iya mashi, za a iya ma'ana za a iya wannan yake za a iya jinjina mashi bisa irin wannan mijin ƙoƙarin da ya yi, amma ba nan gizo ke saka bahe an ga ya biya. Kuma bayan nan in muka koma baya, da daga 18,000 ne, 18,000, aka dawo 30,000. To yanzu haka akwai jihohin da ba su iya biyan 30,000 din mafi ƙarancin albashi, ballantana a ƙara linkawa a ce an biya naira 70,000. Duk wani gwamna da yake biyan ya ɗauke dubu, aka ce a biya 70,000, dan an biya 70,000 nan ba wai wani ƙoƙari ne gwamna ya ba. A yanzu haka a Najeriya yadda abubuwa suka tashi, mafi kankancin albashi bai kamata ya kasance kasa da naira 100,000 ba. Wallahi wani ko yana karɓar 100,000, ya karɓi 120,000, 150, ba za ta yi mashi matsalar maganin matsalar gidan shi ba na rabin wata. Don haka kaga ɗaya.
Ba ma na watan gaba
Kuwa, dan wani gwamna ya zo ya ce wai shi zai ba da naira 70,000 ɗin nan nan take.
Ba ma gwaninta ba ce.
Ba gwaninta ba ce yayi ba. Wannan tsarin ba ne ma yake kamata a ce muna akan shi, diba da yadda muke da arziki kala-kala a ƙasar nan, amma yanzu ana ta saba ta juya ta akan naira 70,000 din ma, kuma an san da cewa akwai wanda ma ba su iya biyan 30,000 din. Kaga wani abu ne wanda ya kamata wannan ita kanta a gwamnatin tarayya ta diba wannan abun. Idan aka zo da abu, in dai majalisa ta yarda kuma shari'a ta yarda da shi, idan ga tafi kansu ta da ya kamata kowane gwamna ma ko ma bai kamna Allah ya shi ma ya je ya aiwatar da wannan shirin da aka yi, ma'ana wannan tsarin da gwamnatin tarayya ta zo da shi. Amma sai ka samu an sa ido, gwamnonin suna ta cin karansu ba babbaka, sai gwamna ya ga dama ya biya, sai ya zo ya ce ai jihar bata dogara da komi ba sai dan grant din da ake ba da, ma'ana ta gomashin da ake bada daga gwamnatin tarayya. To kaga wani abu ne wanda ya kamata wannan a diba shi. Ya kamata a diba idan da gaske ne cewa ta gomashin da ake bara daga gwamnatin tarayya baka da wani source of income a jiha, ba laifi ba ne a zo a ƙara koma a zanna a majalisa, in an ba da a wannan ita jiha a ƙara mata wani abu da kai domin ta iya biyan ta dogara kanta ta biya wannan albashin.
To amma sai ka samu kowa sai yadda ya ga dama. Shugaban kasa na nan yana nashi sanwai, gwamna na can yana nashi sanwai. Ko da yan jiha ba sa jin daɗi, amma ba wanda ya ya ce mishi a aji kaza ko bari kaza.
To, amma a matsayinka na baya ga kasancewar ka ɗan siyasa kuma kai ɗan kasuwa ne, wasu suna da ra'ayin cewa idan aka ci gaba da ɗaukaka albashin ma'aikata ba zai warkar da wannan ciwo da raunin da ake ciki ba, saboda duk lokacin da ɗan kasuwa ya san cewa an ƙara wa ma'aikaci kuɗi, kawai shi ma a take zai ƙara wa kaya. Wannan kamar shi ɗin ma zai iya zama kamar dai duniya ce rawar 'yan mata.
A Malam Umar, maganan wai idan cewa an sa idan aka ƙara albashi har ya kai wani
Zai magance matsalar ku?
Ba zan ce ba zai magance ba, kuma zan iya cewa zai magance gaskiya. Wai maganan wai dan an ƙara albashi ɗan kasuwa san ce albashi ya ƙaru su ƙara mutane, wannan ba hujja ba ce ba. Babban abin shine a ƙara ma mutane albashi. Idan ba za a iya ƙara albashi ba, wa'innan abubuwan da muka faɗa a sako da su su yi sauƙi a Najeriya. Ba sai an ƙara albashin ba ma. Misali, mai ya dawo ko da 500 ne, dala ta dawo ita ma 500, ka ga yadda albashin ba zai iya ma mutane ba. Kuma shi ɗan kasuwa ai ba duk da ake zargin ɗan kasuwa, sai ka ji ana hito a ɗan kasuwa kaza. Ba wai dan ina ni ɗan kasuwa ba, amma wallahi ɗan kasuwa a inda na sani, a irin ɓangaren sani na, ba komi ba ne ɗan kasuwa da abu ya ƙara ya tashi shi ma ya ƙara tsawala. Wani yadda ake zargin da zaton Kasuwan bai kai haka ba gaskiya.
Bai kai haka ba. To amma za a iya cewa na banza za mu ce ko masu mugunta din ba su suka fi yawa ba?
Ba zai yi su zama masu Sun fi yawa ba, a'a.
Mafi yawa.
A sani na a ɓangaren ɗan kasuwa, wallahi wannan abubuwan da ke sanya abubuwa na tsada, maganan dalar nan ce da mai shine ke sanya kaje kaso tsada. Yau kaje kaso abu ₦2,000, ka zo ka sai da shi 1,100, 2,100 ko 2,200, ka ci riba 200. Ka koma kasuwa an ce 2,300. Dole in ka dawo ka sai da shi haka. Dole ma kafin ka sai da shi kuma kana sai ka ji an ce haka, dole za ka ƙara. To wayannan su mutane gari suke idan ka je kasuwa abu ₦5,000 ya zo ya ƙara ya zama ₦6,000, a'a, ba za ka sai da shi 6,000 ma, dole ka sai da shi 5,000 din. In ka koma ka sau sabo dan zai koma haka. Wanda kuma san cewa idan ya sako kasan ai ba a bukatan cewa sai wannan ya ƙare. Kawai in ya sako gobe yau za ka fara sai da sabon farashi.
To tun da ba mu kai ga neman mafita ba ga matsalolin Najeriya din, watakila sai a ƙarshen wannan tattaunawa, bari mu kutsa cikin ƙananan hukumomi, tun da wannan fagenka ne. Kwanan nan ka fito daga majalisar ƙaramar hukumar Kusada a jihar Katsina. Wannan nasara da aka samu na baiwa ƙananan hukumomi cin 'yancin gashin kansu, ta ina kake jin zai iya warkar da wannan kishirwa da aka jima ana da ita?
To, Malam Umar, ka faɗi cewa nasara da aka samu, ni har yanzu ban ga nasarar ba. Har yanzu kawai kotu ce ta ce an baiwa ƙananan hukumomi 'yancin kai a rubuce, amma a aikace ba mu gani ba, domin tun da aka yi wannan magana yanzu wata na huɗu kenan. Gwamnoni suka taru suka haɗu suka je suka samu shugaban ƙasa akan ya ɗaga masa kafa wata 3. Wata 3 ya ƙare, yau an shiga wata wanda ya kamata Oktoba ya kamata kowace ƙaramar hukuma a Najeriya, ƙaramar hukuma 377 ɗin nan a tura masu 774 a tura masu kuɗaɗensu a akawun ɗinsu.
bakwai,
Har yanzu ba wani shiri a ƙasa wanda ke tabbatar da cewa hakan za ta yiwu.
Eh, amma abin da za mu iya cewa ya kawo tsaiko ɗin a sarari yake, saboda a ka'idar da babban da ita kotun koli ta bayar shine dole sai zababben shugaban karamar hukuma zai karɓi wannan kuɗi, alhalin kuma mafi yawan shugabannin nan na riko ne. Amma yanzu an fara gudanar da zaɓen kuma an ce sai an kammala Najeriya duka, amma wasu gwamnonin suna jan kafa wajen gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin, duk da in an yi zaɓen ma sakamakon da muke gani dai kamar cinye dune na babakere da ake.
Mala Akiru, maganan wai wasu ba zababbu ba ne ba, ai ka gama nan mu zababbu ne. Ai yanzu haka ne zababbe ne kuma council leader ne a ƙaramar hukumar Kusa da jihar Katsina. Amma idan kamar da kotu ta ce daga yau kotu ta hana wani gwamna ya yi appoint, ma'ana ya haɗa shugaban ƙaramar hukuma ko ya tsige shi. To kaga inda haka ne, ai akwai inda muke da zaɓe. In ka bi jihohin nan 34 zaka ga akwai inda zababbi suke hada Abuja.
To dan menene wa'annan zaɓen ba za a ba su a wannan ɗaunin su ba su a direct?
Eh, su ba za a ba su
Kaga idan za a bi dokar kotu, ko in ce hukuncin kotu, sai a ba su. Kuma lokacin da kotu ta ce daga yanzu gwamna bai da dama ko ya naɗa ko ya sauke, ya kamata a fayyace, ta fayyace ma 'yan Najeriya da su kansu gwamnonin masu riƙe da mukamai cewa idan an ce za a ba da 'yancin gashin kai, ma'ana kotu ta riƙa ganin kuɗin ta da wace local government, akwai kuma hukumar zaɓe ta jiha wadda aka kirkira, wadda ita take yin zaɓe kamar yadda kai magana yanzu. Duk inda za a yi zaɓe, jam'iyyar adawa ma bata isa ba ko ta shiga ta ci ko da kansila. To kaga ya kamata a ce ba jam'iyyar ba ai ba INEC ta jiha ba ne, misali ba hukumar zaɓe ta jiha ba ne za ta riƙa kula da zaɓe kawai, hukumar zaɓe ta tarayya ce za ta riƙa kula da shi. Idan ba haka ba, jiya yau duk inda za a yi zaɓe za ga an yi zaɓe, kansila ko kansila jam'iyyar adawa ba ta samu. To kaga kuma har yanzu ana nan, ko an ce akwai yancin ana ba da kuɗin, to za ka ga cewa gwamnan dai in dai shi ke da hukumar zaɓe ta jiha.
To dai gidan jiya ce.
Jiya yau za a wannan misali wanda ake so shi ne zai zama ciyaman, kuma abin da aka ba shi dole shi zai haƙura da shi na daga ɗaunin da za a ba ƙaramin kuma shi, ko da an tura da shi da kan shi ma za a zare ma ido ya tura kuɗin wani wuri domin a je a yi abin da ake so. To sai in ga idan dai magana yancin kai ake so a ba wa ƙananan hukumomi yancin kansu na gaskiya da gaskiya, shine a ba ƙananan hukumomi yancin kansu, kuma zaɓen ƙananan hukumomi ya dawo a ƙarƙashin INEC, wanda za a taru a yi shi gaba ɗaya tun daga ciyaman zuwa kansila, a yi zaɓe, a zo a baje ta, wanda yake da dama ya shiga takara, wanda Allah ya sa ya ci ya ci, wanda al'umma su ganin yayi masu yayi masu, su zaɓe shi. Amma har yanzu jiya yau yau a ce gobe jibi jibi, har yanzu maganan shi account da aka ce za a tura, har yanzu ba wani tabbaci haka za ta yiwu. To ni sai in ga da za a daure wannan tsarin a tabbatar da shi, to wallahi da Malam Umar za mu samu sauƙin wannan matsalolin wallahi kusan kashi 40% na wannan tsadar rayuwa.
Tun da ƙananan hukumomin nan ne ma duk al'umma ɗin suke, to inda za a kuɗaɗen nan za su je, watakila za a riƙe al'umma a waɗannan matakai, ba sai sun fantsama zuwa jiha ko tarayya.
Yanzu in ka ce ka ba ƙaramar hukuma 'yancin kanta, ka tura mata kuɗinta direct, wallahi mutanen da ke amfana a ƙasa a ƙaramin hukuma su ne, in ka kasa mutane ka misali ma da mutum miliyan 250 a Najeriya, to ina tabbatar maka miliyan 200 nan wallahi su ne a ƙasa, su ne ƙarshen ƙananan hukumomi, su ne za su yi amfana. Kuma a lokacin ne za a san cewa ana demokuraɗiyya. Kuma da matsalar tsaron nan da wannan tsadar rayuwa, wallahi sai an samu sauƙin shi, saboda dole ciyamomi su fita, kansiloli su fito su ba al'umma kuɗi, su fito su yi aiki. Yanzu ko marasa ɗaure take, ba ka isa kai aikin naira miliyan 50 ba sai ka rubuta wa ministry dan za ka zo ka yi.
To Allah kyauta. Bari mu dan numfasa, idan muka dawo sai mu ɗora. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da Honorable Shafi'u Yahuza Kyafau, wanda muke tattauna wannan batu na siyasa, tsadar rayuwa da kuma mafita ga Najeriya. Yanzu lokaci ne za mu tafi hutun rabin lokaci, amma idan muka dawo shirin zai ɗora. A dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da Honorable Shafi'u Yahuza Kyafau, shugaban masu rinjaye na majalisar karamar hukumar Kusada, kuma a jigo ne a matashin dan siyasa a jam'iyya mai ci ta APC, wanda kuma yake gudanar da harkokinsa tsakanin Abuja da Katsina. A Honorable, barkanmu da dawa.
To masu kallon mu da sauran, barkanmu da wannan lokaci.
To mu kalli, zan so mu kalli jihar Katsina a dunkule, mu zo mu kalli birnin tarayya a dunkule kafin mu dawo kan Najeriya din, inda za mu fidda mafita da makoma, duk da dai ga rigingimu sun kusan mamaye waɗannan manyan jam'iyyu Da ake da su. Amma mu kalli Katsina a yau ko a jiya mun tattauna da ɗaya daga cikin manyan masu taimakawa gwamnan jihar Katsina akan abin da ya shafi 'yan gudun hijira da waɗanda wato rigingimun hare-haren 'yan bindiga ya rutsa da su. Ka gamsu da irin taku da gwamnatin Umar Dikko Raɗa take gudanarwa, duk da ka yi aiki tukuru na yakin neman zaɓe a bara sadda ake ƙoƙarin shigowa?
To, alhamdulillah, idan ka diba yadda shi mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Raɗa PhD, yake tafiyar da gwamnatinsa, gaskiya sai dai kai mai addu'a, kuma za mu ce san barka. Tun da ya zo akwai abubuwa wanda ya alkawari da su lokacin kamfen. An yi alkawula, ma'ana campaign promise da aka yi, kuma daga fara gwamnati aka ci gaba da aiwatar da su. Wanda yanzu akwai abubuwa wanda abubuwa guda uku in ka tasa uku huɗu, misali security, ma'ana tsaro, ilimi, lafiya da kuma tattalin arziki, su ne wanda shi mai girma gwamna ya ba muhimmanci. To duka waɗannan abubuwan da na lissaho, duk daga cikinsu ba wanda mai girma gwamna bai yi wani abun hoɓɓasa ba na a zo a gani, wanda kuma duka 'yan jihar Katsina wanda suke Katsina sun san cewa gwamna ya taɓa wannan ɓangaren kuma ya yi abin a zo a gani. Don haka sai mu gani abin da ma zai iya cewa a nan wurin, kamar yadda shi mai girma gwamna Malam Dikko Umar Raɗa na jihar Katsina yake ya ɗauki gwamnatinsa kuma yake aiwatar da gwamnati wanda talaka na ji. Yadda Malam Dikko ke tafiyar da gwamnatin shi, wallahi talakawa sun fi jin daɗi akan waɗanda suke raɓe da gwamnatin. Kowa ma na faɗa, ka je Katsina zaka tambaya, sun shi jin daɗi saboda ana taɓa su, ba ɓangare na jihar Katsina na ƙasa ƙasa wanda gwamnatin Malam Dikko Umar Raɗa ba ta taɓa.
Duk da wannan matsalar tsaro da za a iya ce.
Ai shi yana bakin ƙoƙarin shi. To da haka za a ce ita kanta gwamnatin tarayya ta yi hoɓɓasa, ta yi wani abu wanda kamar yadda shi mai girma gwamna yake bakin ƙoƙarin shi a jihar shi ta Katsina, da haka gaba ɗaya in general, ma'ana gaba ɗayan ita tarayyar Najeriya, za a ce an ɗauki matakai irin wanda Malam Dikko ya ɗauka. Wallahi da irin wannan matsalai da an rage ta da kusan kashi 20 cikin 100 na wannan halin da aka shiga. Da haka gaskiyar magana, Malam Dikko Umar da har yanzu ba mu ga wani kasawa daga gare shi ba a cikin gwamnatinsa. Ba mu ga wani abu ba wanda ba mu yi tsammani ba, wanda za mu ce ba haka muke so ba. Yana bakin ƙoƙarin shi a tafiyar da gwamnati kuma a bisa tsari.
Akwai gwamnonin da ba sai na kama suna ba waɗanda ake musu lakabi da masu wa'adi ɗaya a bisa ga yanayin kamun ludayinsu. Akwai wato hangen cewa shi Dikko Raɗa zai kai bantansa a 2027 saboda talaka shine wato sarki a wancan lokaci.
A nan wurin akwai abubuwa guda biyu zuwa uku. Na farko dai, idan muka dibi yadda shi mai girma gwamna ke tafiyar da harkokin shi ko mulkin shi a jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, za mu iya cewa zai kai bentan shi. Na biyu, abinda zai iya ba Malam Dikko Radda matsala a 2027, abubuwa ne zan iya cewa guda biyu. Waɗanda suka bi shi, suka yi mai kamfe, suka taimake shi, suka kuma rufa mai baya dare da rana, waɗanda bisa kuskure ko ajizanci na mutum, waɗanda ba a zo aka taho da su ba, aka tahe da gwamnatin da su ba, to Babbar matsala ce.
babbar matsala ce.
Abu na uku kuma, ko in ce abu na biyu a wannan ɓangaren, sai irin matsalar da ita kanta jam'iyyar ta APC take fuskanta gaba ɗaya a ƙasai. Idan jam'iyya na da matsala, za ka ga cewa su 'yan Najeriya kusan wankin babban bargo suke mata, kamar yadda muka gani a shekara ta 2015 wadda aka kori kowa, har masu kyan ma aka kora. A ƙarshe kuma aka je aka yayi hada wa'inda ba ce ba. To wa'innan abubuwan su ne za su iya ba mu ciwon kai, ko shi kan shi Malam Dikko Umar Radda 2027, ma'ana 2027, na cewa idan dai ba an gyara ba, an gyara daga sama, komi ya dan daidaita, an samu sauƙi, to sai kaga dukkan ka da ƙoƙarinka, al'umma ba za su dibi wannan ba. Za ka ga su kawai buƙatar su a canza, a kori kowa domin su kawo wata jam'iyya, sai su ga kaman wannan jam'iyya take da matsalai. Don haka ina ga abubuwan da za su ba shi kanshi mai girma gwamna ciwon kai, wa'annan abubuwan ne guda biyu, ma'ana da matsalar jam'iyyar APC na rashin yin abun da ya dace da kuma Waɗansu bisa kuskure ko ajizanci, duk da dai yanzu aka fara tafiyai wanda ba inda aka je. Da za a yi haƙuri, sai yanga insha Allahu maybe kahin lokacin ya tafi, duk da shekara ɗaya ta rage mamu muna zana lahiya yanzu. Nan da ƙarshen 2025 za ka ga
Kuma an fara yaƙin neman
zaɓe, kuma ba sauran ta wani abu ake ba. To ina ga gaskiyar magana shi dai gwamnan namu na jihar Katsina bai da wani ƙalubale sosai, kuma muna cike da fata bisa yadda ya taho da al'amuran shi haka ya ɗore insha Allah. In ya ɗore kuma, da izinin Allah zai ɗore, kuma zai malinka bisa abubuwan da yake yi. To kaga wannan ne zai tabbatar mana da cewa ko ma dai ma menene, in Allah yadda mu ba za mu yi tam ɗaya ba, da izinin Allah mu Katsina sai mun maimaita da izinin Allah insha Allah.
To, Mu dawo nan birnin tarayya Abuja, za mu ga duk da dai har yanzu wasu suna ganin kamar ungulu ne da kan zabo a yayin da za a ce wani dan PDP babban jigo ma a cikin jam'iyyar ba na je kana yi ka ba, wanda kuma ya kammala gwamnan jihar Rivers a ya zo yake riƙe da wannan birnin tarayya Abuja. Amma dai ana ganin aikace-aikace a ƙasa wanda wasu ke ganin kamar hadari ce ta rigima nan gaba, wanda ba a san makomar Wiken zai narke cikin ita jam'iyyar APC ko zai koma asalin tsohuwar jam'iyyarsa ta PDP, wanda dama bai ayyana fita cikinta ba, kuma jam'iyyar ma bata ayyana cewa ta sallame shi ba. Ya ka kalli dai aikace-aikacen da ake yi a cikin birnin tarayya ɗin?
A Malam Umar, idan muka dibi abubuwa na aikin da shi mai girma, ko in ce ministan Abuja da yake Nyesom Wike, tsohon gwamnan jihar Rivers, hakikan idan ka zo Abuja, ka zagaye Abuja ciki da waje, ka san cewa ana aiki, matuƙa aiki. A nan wurin ko baka son Wike, za ka yaba mashi bisa ayyukan da yake a birnin tarayya. To amma ba nan gizo ke saƙai ba. A matsayin shi na dan jam'iyyar APDP da ya zo shigo, kuma san in ce shi kaɗai ne wanda yake shigo ya samu har ministerial slot, matsa ma mukamin minista a jam'iyya mai mulki wadda ba jam'iyyar shi ba. Kuma babban abin shine ya zo ya shigo cikin jam'iyyar APC yana mulki, ma'ana yana minista, amma kuma shi a jam'iyyar tashi ta PDP ya ƙi bari ta zauna lafiya. Yau shine can rikici can, can rikicin, yana faɗa da gwamnan shi, kuma nan yana nan yana faɗa da wannan, ma'ana
shugabannin jam'iyya
na ƙasa. To kaga kusan in ce Wike a nan inda yake ministan shi yana aiki kuma, amma dai kuma a can a jihar shi, ko in ce a jam'iyyar shi, ya ƙiya shi bai fita ba, ya dawo APC gaba ɗaya, kuma shi bai koma ya zanna ɗaya zama ɗan PDP ba, ya yi ƙoƙarin haɗa kan jam'iyyar shi ta PDP domin gobe.
ya ƙi ya batta ta zauna
Don haka kaga kenan a nan wurin Wike yana da matsaloli kusan guda biyu ko uku. A lokaci in yayi ba za a diba wani aiki da ya ma Abuja ba, saboda ba Abuja ta zaɓo shi ba ya zo ya zama minista. A Rivers aka za aka ya
To amma kuma Abuja din ba wani ɗan Najeriya da za a ce da bai san tasirin Abuja ba, don haka in kai aiki Abuja kamar kayi ko ina ne.
Eh, ƙwarai kuwa, aikin da Wike ya Abuja hakikan yanzu haka a wannan shekara ɗaya da 'yan watannin, aiki ne wanda kusan in ce shi wanda ya Wiken ya gada bai yi su ba a cikin shekara shi kusan 8 da yana ministan Abuja, wato tsohon minista. Amma dai babban abin shine ba wai ka zo ka yi aikin ba, ya kamata ya bar al'umma su zanna lahiya, kuma ya bar jam'iyyar su zanna lahiya. Idan ba zai jam'iyyar PDP ba, to ya fita gaba ɗaya ya dawo jam'iyyar da yake ma minista, ya zanna cikinta domin ya ci gaba da zama ministan shi kuma ya ci gaba da mulki. To amma dai yana faɗa da gwamnan shi, kuma ya zo yana faɗa da uwar jam'iyya a nan tarayya. To kaga wani abu ne wanda a zaɓe mai zuwa ba mu san irin ɗanɗan da abin zai wannan matsala za ta haifar masu jam'iyyar PDP ba. Kuma duk wani abu matsala da za a samu kuma shi yana daga cikin ummal aba'isan kawo rabuwar kai da kuma amfani da kuɗi kamar da ake zargi na juya abubuwa yadda yake, saboda shi yana da kuɗi kuma an saka mai mara a Abuja, kamar yadda ake cewa.
Yana da kuɗi ko yana iya ba da kuɗin, don ai akwai masu kuɗin da yawa, amma dai zuciyar kashe kuɗin kuma a siyasance watakila za a ce shi ya fi wasu.
Eh, yana da zuciya domin yana son ya conquering, ma'ana yana so ya samu ground. Dole ya kashe kuɗi dama, dole ya bada kuɗi, kuma dama dai yana da bada kuɗin tunda an sani an gani. Da haka sai maka gaskiya ya kamata shi kan shi Wiken ya tsaya ya diba makomashi a siyasance.
To amma wannan ba za ta iya zama tafiya ta da muje ku 'yan jam'iyyar APC za ku iya son Irin wannan yanayi da za a dagula a rikita babbar jam'iyyar da za ta fi kawo muku matsala da ciwon kai a kakar zaɓe na gaba, watakila duk yadda ta yi dama za ni ce kawai ta tarar da muje.
Eh, ai akwai irin wa'annan misali dama, kamar abin da Bature kira divide and conquer, ma'ana a raba kan al'umma domin in an ga za su saka haɗu can wurin za su samu nasara.
Divide and rule.
Eh, divide and rule. Kaga kusan in ci za a iya kiran wannan, amma ba za mu zo directly mu ce haka bane ba. Amma dai duk da haka, irin abubuwan yadda yake tafiyar da shi, tunda idan muka ce mun goyi bayan shi ya ci gaba da wannan abun, zai yi kuma yanke shawara ya dawo jam'iyyar ta mai mulki, ma'ana ta APC, kuma a ƙarshe ya fara zidda irin wancan halayen da yake zidda can wurin, mu ma ya kawo rudani a cikin jam'iyyar. To ka ko in dai haka ne, mu mun yi son ma ya zanna a jam'iyyar shi kuma ya ma bar ta zanna lahiya, saboda in ma ya baro can ya dawo nan wurin, ba zai ba abubuwan da yake ba. Shi a tunanin shi ko a ra'ayin shi, so yake duk abin da yake so ya tabbata, kuma duk kudirin da yake so ya cimma shi, wanda a siyasance, a rayuwa ma, ba dole bane ba duk abin da ka tunkara sai ka samu shi. Wani abin ba za ka iya samun shi ba, amma shi yana sawa dole dole ne kaga yana yin abubuwan shi yadda cewa yana, saboda kamar yadda na faɗa, yana da kuɗin bada, kuma yadda kace yana iya badawan. To mu gaskiya magana, har idan dai zai zo a jami'ar APC, mu ma ya hana masa kat kamar yadda haka.
Ba za a yi maraba
Ba za mu yi maraba da shi ba. Ya zamanin shi APC, PDP shi ya ban mana APC mu ita ma ta zanna lahiya, kada ya zo mana da wani rudani. Amma dai gaskiyar magana, in ana so a yaba ma wani minista, tun da aka zo 99 zuwa yanzu, Wike yana daga cikin ministocin da dole sai an sa sunan shi a waɗanda suka yi aiki a wannan birnin tarayya sofa yanzu haka 'yan watannin nan. Da ni kaina ina ba mashi, ina cewa wannan ba dan da shi Allah ya sa mafaɗaci bane ba, amma dai ma'aikaci ne sosai wanda ya kamata al'umma su ɗauke shi su ba shi jagoranci, domin ba komai ake so dama shugabanci ka zo ka gina al'umma, ka gina ƙasa.
Ko ya baka fili ne, honorable?
Malam Wike bai bani hili ba, bai ma san ni wane ne ba. To amma dai bisa adalci dole in yaba bisa abubuwan da yake, wanda za ka ga a in ka dubi birnin tarayya Abuja, akwai gadoji waɗanda ba su bi tun kafin zuwan gwamnatin Malam Muhammadu Buhari, zuwan tsohon minista wanda har ya zo ya tafi ba a gama su ba.
Musa Bello.
Amma daga zuwan shi wannan minista, a cikin 'yan watanni ga an gama su, ana bin su, in ka zo ba ka gane ma ya aka yi.
Gaskiya ne. Mu je ga mafita, saboda na ga lokaci yana hararen mu. Wasu na ganin mafitar Najeriya ya danganta a hannun talakawa mafitar Najeriya take, musamman muƙaddara daga 2027 talaka shi yake da wuƙa da nama, shine sarki wajen gyara Najeriya ta hanyar kawo shugabanni na gari. Wasu kuma suna ga iyayen gida ne suka yi yawa wajen ƙoƙarin kawo mutanen da ba su dace ba domin su mulki a wato jama'a. Ta ina kake ganin Najeriya za ta fara duba makomarta?
To, maganan mahita ko makoman Najeriya, especially 2027 mai zuwa shekara 2027, idan muka dubi shugaban kasa mai ci, ai hema kamar ma shi bai da ma ubangida. Yawa, idan kuma aka yi maganan ubangida, kaga shi Bola Mai Tinubu, ai ba za mu ce ga wani kada'an wannan shine ubangidan shi ba yana juya shi. Don haka maganan wai makoman Najeriya ko mahita, ni he in ga ya dace dai duk wani mai ruwa da tsaki a zanna a diba menene matsalar Najeriya. A riga an santa, a tsadar rayuwa, hauhawar farashi. Kuma 'yan Najeriya su sani ko da 2020 ta zo sun yi tunanin su canza shugabanci, ma'ana ba za su zaɓi APC ba, sai sun zaɓi wata jam'iyya domin su samu sauƙi, ba nan gizo ke saƙa ba.
To ina yake saƙa?
Yadda waɗannan abubuwan suke, wannan gwamnatin da take abin ya faru ita ce take da dama ko take da iya za ta iya ɗan canza abubuwan domin a samu sauƙi. Amma dai ko wata gwamnatin ta zo fa, ba za ta iya dawo da abubuwan ba yadda ake tsammani, dan kan ma 'yan Najeriya sai ɗauka cewa wai za su iya kore APC don su kawo ta jam'iyya wadda Dare ɗaya ta kawo wani sauƙi wanda ɗan Najeriya yake maholki.
Ta zo kawai dare ɗaya ta gyara.
Wannan maholki ne. Ɗan Najeriya dai ya ga abubuwan da suka yi ta faruwa shekara 9, 8 zuwa 9 da suka wuce. Don haka ni sai in ga babban abun shine a su shugabanni na ƙasa yanzu su zanna su yi karatun ta natsu, su diba su ga, kuma su diba ba wai da wasa ba, duk wannan matsalolin da ake fuskanta, babban matsalar da ita ce matsalar tsadar rayuwa da tsadar kayayyaki, wanda abubuwa suna ta tsada, sai matsalar tsaro, ga kuma cin hanci.
Yawwa, to.
Waɗannan abubuwan idan aka diba aka magance su, ko da kashi 30 cikin 100 aka rage su, To ina tabbatar maka, Malam Umar, kusan mahita ce. Za ka ga zaɓen ma in ya zo, ita kanta jami'ar APC ba za mu sha wahala ba sosai kamar yadda ake. Kuma muna da sauran lokaci, kuma muna da dama wanda za a iya juya abubuwa, ɗan Najeriya ya dawo ya yadda, ya san cewa, ya ga cewa a'a, an zo mulkin ne domin shi, kuma ana fuskantar.
Eh, amma ya ka kalli maganar ita uwar gidan shugaban ƙasa a Oluremi Tinubu, wanda ta ce in aka yi haƙuri nan da shekara 2 wannan tsadar rayuwa, dama a baya ta ce ba mijinta ya haddasa tsadar rayuwa ba, kuma a kwanan nan ta fito ta ce wannan wahalhalu da ake ciki sun kusa su zama tarihi nan da kafin shekara 2, kafin gwamnatin ta shekara 2 za ta shawo kan matsalolin da take so a fakaice ta ce gwamnatin Buhari ne ta haddasa, amma ba ta ambaci hakan ba. Me yasa ake tsoron a danganta gwamnatin Buhari da matsaloli, musamman ku 'yan jam'iyyar APC?
Idan ka dibi statement ko in ce bayanan ita Senator Oluremi Tinubu, mata shugaban kasa, ta yi bayanai cewa ba mijinta ba ne ya jefa Najeriya a cikin halin da take ciki, amma ta yi ne domin ta kare shi koko domin wata manufa tata. Amma gaskiyar lamari, shugaban kasa shi ke da wuka da nama. Kamar yadda ya fito kaɗan ya ce ya cire tallafin man fetur.
Daga nan aka shiga.
Kuma za a fito da wani tsari na wanda zai tallafa ma ɗan ƙasa, sai ma ga tallafin mai ya hita kwata-kwata, amma tsarin bai shiga ba. To kaga ba za mu zarga? Ai wanda ya fito ya cire abu, shi su za mu kalla da matsala. Kuma matsalan magana cewa za a iya saita abubuwa a cikin kafin gwamnati shekara 2, diba da yadda abubuwa suke, idan ma ana son a ce tsohon gwamnati ta yi wani abu wanda bai dace ba, ai ya kamata ba za a fake da ita a wani abu ba. Ita wannan gwamnati da ta zo, tunda ita za ta iya, to sai ta nuna ma ɗan ƙasa cewa ita ta iya, sai ɗan ƙasa ya tabbatar da cewa wa'incan ne ba su iya ba. To amma har yanzu ba wani abu wanda ya zo ya nuna cewa wannan gwamnatin ga wani abu wanda ta yi wanda Fili wanda za mu zargi waccan tsohon gwamnati ita bata iya ba, ta bata abubuwa.
a fili wanda ya ɗara.
Kuma maganan cewa a yi haƙuri wani abun ga, ai haka muka saba tun shekara 8 ake cewa abu zai gyaru, zai gyaru cikin shekara kaza, har bai gyaru. Gwamnatin ta zo ta kare, ita ma ta shigo, su ma suka fara wannan abun. Kaga dan Najeriya ba zai yarda da cewa a yi haƙuri zuwa lokaci kaza ba, in dai ba an ɗauki mataki nan take mun gani ba. Duk wani abu da za a faɗa, ɗan Najeriya ba zai yarda da shi ba sai ya ga an aiwatar da shi ko menene.
To a ƙarshe, a halin da ake ciki a yanzu haka, babu shugaban ƙasa, babu labarinsa, domin waɗansu matuni suke zargin cewa ba hutu ya tafi ba a ƙasar Ingila, kamar yadda fadar shugaban ƙasa ta bayyana, jinya ya tafi. Daga Ingila ma an ji labarin ya bar Ingila yana Paris a ƙasar Faransa. A yanzu kuma mataimakin shugaban ƙasan shi ma ya ɗunguma ya fice daga ƙasar ya tafi Sweden. Wannan sai ake ga kamar ƙasar ba ta da wani alƙibla. Me kuke cewa akan irin wannan zarge-zarge in ka duba kafafen yada labarai ko na sada zumunta, maganar da ake kenan?
To na farko, idan aka dibi statement na farko, ma'ana magana ta farko cewa shugaban kasa ya tafi ko neman lahiya ko wani abin ga, mun san dai shugaban kasa da kafa shi ya taka ya hau jirgi, kuma ya daga mutane hannu ya ce ya tafi hutu na sati 2. Kuma ba wani rahoto na musamman ko in ce mai mahimmanci
wanda ya nuna sahihi.
Sahihi cewa shugaban kasa na asibiti kwance. To kaga wannan duk zarge-zarge ne. Idan muka tuna lokacin da shi tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari ta yi asibiti, ai an faɗa asibiti ya tafi, kuma an ga hoton shi a asibiti kwance. Amma shi wannan ba a ga hoton shi a asibiti ba, kuma ba a yi ba wani wata gidan kafa yada labarai da ya fito ya ce shugaban kasa bai lahiya yana kwance.
Wannan jita ka ɗauke shi jita-jita
ne gaskiya, kuma ba wani abu ba ne ba, kusan kawai jita-jita ne wanda 'yan adawa suke yadawa. Ina tabbatar ma 'yan ƙasa cewa shugaban ƙasa lafiyar shi lau, ya je hutawa ne, kuma hutun shi ya kusa karewa ya dawo. Abu na biyu, wanda shi kan shi shugaban ƙasa na waje, mataimakin shugaban ƙasa kuma wani aiki ya taso na aje a yi, shi ma ya tafi ya je.
Ba wani abu ba ne.
Ba ya tashi ya tafi. To yana iya faruwa a abin ga kasan duk wani abu da za ka ga an zo an yi shi a ƙasa, za ka ga ana yin abu ne according to the constitution, ma'ana a bisa tsarin shi kundin tsarin mulki na ƙasa. Da yau kundin tsarin mulki bai yarda shugaban ƙasa ya tafiya ba, shi ma mataimakin shi ya tafi, da ni na san cewa shugabanni mu masu bin doka da oda ne, kuma da akwai matsala hakan ba za ta yi ba. Kuma idan ma ba mu manta ba, ai an taɓa yin haka.
Shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari ya fita, shi ma kan shi Professor Yemi Osinbajo ya fita ya tafi wani assignment ɗin, tunda duk neman makasar da ya mahita ne. To da haka inda akwai wata damuwa, da sai in ga cewa shi shugaban ƙasa, kamar yadda bayyana mataimakin shugaban ƙasa Malam Kashin Shatima, shi ma da ba zai tafi wani abu ba ya bar ƙasai.
To amma inda gizo ke sakar wani hamzari ba gudu ba, tun da aka fara wannan jamhuriya daga 1999, in ka ɗauko Obasanjo, bai taɓa barin ƙasa ya damƙa ta hannun Atiku Abubakar ba. Da aka zo kan marigayi Umaru Yar'Adua, shi ma bai taɓa damƙa mulki a hannun wato Jonathan ba, har lokacin da shi ma Jonathan ɗin ya zo, duk da rigingimun da ya samu na ƙoƙarin a bashi ragama, amma shi ma sai da ya danne Namadi Sambo. Shugaba Buhari ne kawai ya zo in zai bar ƙasa ya miƙa wa Yemi Osinbajo. Wannan kamar ba wata matsala ba ce da ba a sanin wa ke riƙon ƙasa ma, shi yasa ba ku da inda za ku ɗora alhakin ma, ko wani abu ya faru ma wa ke da alhakin faruwarsa.
To kaga idan muka dibi wannan, dole mai ma tsohon shugaban ƙasa adalci, tunda shi ne wanda kawai ya zo ya ba da riƙon ƙwarya, ma'ana acting president, ma'ana acting wanda ya tafi ba ma rashin lahiya ba, har in dai zai fita hutu zai tafi, to zai ba wa mataimakin shi, wato Yemi Osinbajo, domin ya riƙa ci gaba da tafiyar da
Har yana zartar da manya-manyan
Har ya zartar da, ban mancewa akwai lokacin da ya tafi hutu wanda shi ya naɗa shugaban alkalin alkalai na ƙasa. Kuma ba ma wannan ba, ya yi abubuwa da yawa wanda kuma shi shugaba Buhari shi ya bashi dama, kuma kamar da constitution ya bashi dama. To amma in ban da shi da ya yi, ba zan ce maka ba mu samu labari ba tun daga 99 zuwa yanzu wani shugaban ƙasa da ya zo ya ba mataimakin shi dama, kuma ya ba shi dama shi wadda constitution ya bashi wannan, ya zama mata, ya zama wannan. Amma kamar yadda wannan yake, tun da kaga ya fita, shi bai ba da riko ba, kaga sai mu ce kila a fakaice kila akwai waɗanda ya yarda da su, waɗanda su ne ya ban ma raga makasai su ci gaba ta da shi. Haka idan ma muka bi wannan, ai ba laifi ba ne ba dan ka fita baka bani riko ba, ni ma in tafi Aikin in tafiya ta, tunda ai ba aiki aka banni ina yi ba, aikin ofis ina ne mai kila ya kama in tafi Sweden.
wani aiki ya taso.
Don haka ina ga mataimakin shugaban kasa yana damar zai tafi shi Sweden, shi ma ya je aikin ofishin shi. Amma da a ce an bashi acting, kaga ni ina tabbatar maka, tunda dai a matsayin shi na mataimaki kuma an bashi acting, mutum ne mai bin doka da oda, da zai wahala a ce shi ma ya fita ya bar kasa. Dole zai zanna a ci gaba da ayyukan taimaka ma shi shugaban kasa wanda ya ce yana hutawa, kuma nazartar da abubuwa wanda zai taimaka ma a kasa.
To da na so mu kalli tankaɗe da rairaya da ake hasashen za a iya yi ga majalisar ministoci, amma lokaci ya yi mana halinsa. Watakila sai nan gaba, ko kuma idan al'amarin ya tabbata, za mu shigo da kai domin mu kalli lamarin, mu yi sharhi kan waye ya yi abin da ya kamata, waye ya gaza, su waye suka tafi, su waye suka ci nasarar zarcewa. Muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu a cikin wannan shiri.
To ni ma muna godiya bisa lokaci da aka ba mu aka kalle mu da sauraron mu.
To masha Allah. Masha Allah. Masu kallon mu duka duka a nan za mu gintse shirin a dalilin lokaci da ya mana halinsa. A madadin bakon namu, wato Honorable Shafi'u Yahuza Kyafau, wanda shugaban masu rinjaye na majalisar karamar hukumar Kusada, kuma wato jigo na siyasa a jam'iyya ta APC a jihar Katsina da ma nan tarayyar Najeriya. A madadin Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Jackson da Febo suka sada mu da ku, a madadin su ne Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu haɗu a makon gobe don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asalam.